Za ni je da wata rantsuwa ta ƙure maƙaryaci. Kuma waɗannan ɗaliban masu raunin kunya na aibi, waɗanda ba su da abin da za su isan ma al'ummarsu, suka ga cewa ni ɗaya ne za su yaƙa su huce haushi. To za ni rantsuwa wadda Imamu Jafar Sadiq alaihi salam ya ce wani mutum fajiri ko mumini bai yi wannan rantsuwa face sai Allah ya kaskantar da shi. To za ni wannan rantsuwa ba wai dan tabbatar da ƙaryanku ba. Allah ya san kuma ƙaryata ne, ni na san kuma ƙaryata ne, kuma kun san kuma ƙaryata ne. Amma za ni dan wa'inda kuke faɗa ma, kuma ku haɗi irin wannan rantsuwar da za ni yi a yanzu, dan ku nuna ma wa'inda kuke faɗa ma abin da kuke faɗa game da ni da gaske kuke yi. Rantsuwa ce ta ƙure maƙaryaci wadda Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa mumini ko fajiri bai yi wannan rantsuwa face sai Allah ya kama shi. Kun ce ana bani kuɗi, shi yasa nake wannan aiki. Masu kama mini ina ba su kuɗi, shi yasa suke wannan aiki. Kun ce ni amil ne na Ingila, ina ma Birtaniya aiki ne, na zo ne na karɓo kwangila in rushe Shi'a. Kuɗi ne aka bani dololi. Na farko, in kun girmama hankali wanda kuke faɗa ma, ku ba su taƙarir, ku ba su wasa'ik na a ina ne haɗu da wani ma'aikaci na Ingila ya bani kwangilar. A wace rana ne? A wace shekara ne? A wace ƙasa ne? A kan nawa aka tsadance? Jumla ne? Koko duk muhadara ne? Ko duk sati ne? Ko duk wata ne? Ko bayan ta ƙare ne zan samu? Ku fiddo ku faɗa wa waɗanda kuke so ku gansar, in ba ku yi haka ba kuma ƙaryata ne. Sannan za ni faɗa, na yi akadi ɗaya ina biyayya ga marja'iyyar Shiraziyya. Ina jin Sayyid Sadiq Husaini Ashirazi marja'ina ne, hujjana ne tsakanina da Allah. Tun ba su san ni ba, har waɗansu suka san ni, amma gani za ni rantsuwa wadda Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa mumini ko fajiri bai yi wannan rantsuwan face sai Allah ya kama shi. Ni Ismail Garba, in na taɓa karɓan dala Amerika ƙasa ga dala Amerika ɗaya, ko dala Amerika ɗaya, ko dala Amerika abin da ya haura ma ɗaya ya kai adadin da Allah ya sani, wanda ku ba ku sani ba Allah ya sani. Idan daga Sayyid Sadiq Shirazi na taɓa karɓan wani abu, idan daga ɗayan ofisoshinsa na taɓa karɓan wani abu, in kuntu kaziban bari'tu min haulillah wa quwwatihi wa laja'atu ila hauli wa quwwati. Idan wagga magana da ni faɗa cewa ban taɓa samun ƙasa ga dala Amerika ɗaya ba daga ofishi ko wakili na Sayyid Sadiq Shirazi, ban samu ƙasa ga dala Amerika ɗaya ba, ko dala Amerika ɗaya, ko abin da fi dala Amerika ɗaya, in wannan magana da ni faɗa ƙarya ne, Allah ka san na yi imani da a'immatul athhar. Allah dan tsarkin ruhin a'imma, Allah dan girman Fadima Zahara, Allah dan izzar Imamu Ali, Allah dan cikan a'immatul athhar, Allah dan alfarman duk annabin da ka aiko da manzo, ka nuna ni in zama aya in wannan marja'iyya ta taɓa ni kuɗi. Kuma ina faɗin abin da imami na ya faɗa ce ga rantsuwan da mumini ko fajiri in yayi ta Allah ba zai bar shi ba, shine bari'tu min haulillah wa quwwatihi wa laja'atu ila hauli wa quwwati in kuntu kaziban. Duk wanda ya isa a cikin ku ya zo yayi irin wannan rantsuwan ya ce marja'iyya Shiraziya tana bani kuɗi. Ba ina itikadin su ban taimako ɓanna bane, ba a ban ba, ba dan shi nake ba, dan Allah nake ibada. Ku ke bin maraji'an ku da suna ba ku kuɗi, maƙiya Allah azzalimai. Ku ke bin maraji'an ku dan kuɗi, dan humusi. Ni ban samu komi a marja'iyyar Shiraziya ba. In an min a waɗi. Dan Allah nake ibada, kuma zan bi mutum ne ba dan dukiyansa ba. Zan bi marja'i ba dan me zan samu a kansa ba. Ibada nake yi. Wallahi alazim, alhamdulillah, lafaran Allah ya min baiwa abin da zan saida na imani in samu duniya.
Amma na yarda in rayu ban da komi a duniya, in rashi komi a duniya, in ina tare da gaskiya, shine abin da zamiri na zai yarda da shi. Ko da zan rashi komi a duniya, in ina kan shirya ban da damuwa. Na rantse da Allah ban mallaki komi na duniya ku ba. Ku daina hasada ta. Wannan marja'iya mabda'in aqida ya haɗa da ita, ba kuɗi ba. Kuma kwa isa a cikin ku yayi wannan rantsuwan da na yi, ya ce ana bani kuɗi, wannan marja'iya ta bani kuɗi. Ba dan ni bani, dan ni na san ƙarya kuke yi, Allah ya san ƙarya kuke yi. Ku haɗa mu wanda kuke ku gamsar da su kwangila an kaban, ku yi wannan rantsuwan. Daga yau in fara gani, a yanzu in fara gani, ku yi wannan rantsuwan cewa wallahi ku kuma a bisa ga irin wagga rantsuwan da na yi, ƙarya nake yi, marja'iyyar Shiraziya na bani kuɗi. Ku fito ku yi. Addini na dame ni. Ban bin marja'i idan in samu humus. Ba ni barin marja'i idan bai bani wani abu. Ba tallan imani na nake yi ba, inda haka zani ku zan bi, in kuɗi nake so. Zan bi ku wallahi, ku kun sani. Amma na bar ku kuma ban bin ku dan ba hadafi na duniya bane. Ban tallata mazhaban Ahlul Baiti dan in samu duniya. Ban samu komai ba a wannan duniya. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa bani bari marja'iyyan nan. Wallahi ban barinta. Ina ƙara karara in tabbatar muku tsakiyar ƙashi na ɓargona wallahi ita ce. Ƙashin ita ce, tsokan ita ce, jojin ita ce, bata ban komi ba, wallahi ban barinta. Kuma kwa isa a cikin ku in ɗa ne ba shege ba, yayi irin wannan rantsuwan ya ce ƙarya nake yi. Allah ya nuna shi a matsayin aya ni da shi. Yayi irin wannan rantsuwa ya ce abin da na faɗa ƙarya nake yi. Sannan in akwai wata ƙungiya ta baƙan fata, a nan zan yi togiya. Togiyan da zan yi shi ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, bayan wasu mutane ƙwara uku ‘yan Ghana, waɗanda su ma ban taɓa ganin su ba. Mutum ne ƙwara uku ‘yan Ghana, ban taɓa ganin su ba akan wanga hanya da nake akai. Su kaɗai nake ji in ta tsuke ina iya waiwaye su da buƙata ta dala 100 ko ƙasa ga dala 100, ba sama ga haka ba. A faɗin Najeriya gaba ɗaya, na san ina da mutum ɗaya wanda in ta tsuke akan da'awa ba harkar rayuwata ba, ina iya waiwaye sa ga abin da ke ƙasa ga 30,000. A ƙasar mu wagga Nijar, na rantse da Allah mutum uku ni sani waɗanda dan irin ko data ina iya tambayan su abin da ke jikka 10, ma'ana daga 7,000 abin da yi ƙasa na naira. In ka cire waɗannan da sunan a tallafa ma wannan matsayin nawa, in akwai wata ƙungiya, wannan ƙungiya ta aljanu ko ta 'yan adam a Afirka ko a yammacin duniya, Ingila ko Faransa ko Birtaniya ko wata ƙasa da Allah kai kasanta, a Gabas Tsakiya, a Iran ko Iraki ko Saudiya, in akwai wata ƙungiya mai bani ƙwandala ƙarshen wata ko ƙarshen shekara akan wannan manhaji, Allah na barra daga ƙarfinka da dubaranka, na laɓe zuwa ga ƙarfina da dubarata. Allah ka maida ni aya, kai ka sani in ƙarya nake yi. In akwai mu'assasa da ke dafa min in yi wanga aiki, Allah ka maida ni in zama aya dan hasken fuskan hijabin Fadima Zahra salamullahi alaiha. Ku fito ku yi rantsuwa cewa akwai wata ƙungiya ta mutum ko aljani a yammacin duniya ko gabashin duniya, a sama ko ƙasa, wadda wannan ƙungiya in ka ɗebe waɗannan mutanen da ban san wasu ba duniya ban da su, waɗanda ke ban tallafi kan wannan aikin. Ku zo in ku ‘ya'ya ne ba shegu ba ne, in ku masu gaskiya ne ba maƙaryata ba, ku ce kun barra daga ƙarhin Allah, da kun barra daga dubara Allah da ƙarfin Allah, kun dogara, kun laɓe da dubararku da ƙarhinku. Ina da ƙungiyar da nake ma aiki mai bani albashi ƙarshen wata. Ba kuma na ce ba dan ku nake ba, ku ni na san maƙaryata kuke, Allah ya san ku maƙaryata ne, a'imma sun san ku maƙaryata ne. Amma yanzu ku faɗa ma waɗanda kuke ku gamsar da Ismaila Garba Amil ne na Ingila, ku faɗa musu saƙo, ku ba da taƙarir ɗina, ko rufa min asiri, Allah ya tona min asiri. Ku fiddo taƙarir ɗina, ku fiddo ran da an ka yi, a ina ne, wani jami'in Ingila ne, a wani ƙasa ne, a wani gari ne haɗu da shiya, a nawa an kai kwangila, nawa an ka bani, ta shekara, ta wata, ta kwana nawa ce, ta shekara, ta wata nawa ce, ta shekara nawa ce, ku zo ku gwada ma duniya na kunyata. Sannan wannan zai sa war wa'ina kuke faɗa ma su natsu, ni amili ɗin Ingila ne.
Ba da ku nake magana ba, na san ku ba ku tsoron Allah. Baƙar ƙiyayya ku da ni da hasadan da kuke ji mini ya sa idon ku ya rufe, ba kwa ganin gaskiya. Zuciyanku ta kurinci, ba ta ganin gaskiya. Halayenku sun yi muni, ba kwa shirin karɓan gaskiya. Amma ga mafita ta ku yi ma masu sauraren ku da masu karatun rubutun ku adalci, ku fito ku yi irin wannan rantsuwan cewa ana bani kuɗi nake wannan aikin. In ba ku yi ku ba 'ya'ya ba ne, in ba ku yi ba ku maƙaryata ne. Inda ina buƙatar in samu dukiya ko kuɗi da addini na, ba ni kasancewa a rayuwata. Ku tambayi na kusa na ku je nake rayuwa. Ku tambaya. Saka maganan ba ta me ake bani bace. Magana ta taimakon Fadima Zahara, magana ta taimakon Imamu Ali, magana ta taimakon manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. Ba dan a ban humusi kun ba a bani humusi, ba dan a ban tallafi kun ba a bani tallafi. In akwai mai ya baki faɗi, waye shi? Waɗanda nika rayuwa da su da waɗanda ba ni rayuwa da su, me ban faɗi? Ni ɗan sanin ke rayuwa ta. Ku ka damu da duniya, kun ƙi faɗin gaskiya don kowane ku ya tsoro a maido shi gida. Ni ko ba na tsoron wani, wannan wani kowane na, kuma ba na abin da ban gamsu ba da shi. Dan wani ya faɗa, wannan wani kowane ne a matsayi da mukami a duniyar Allah, billahi azim ban ce mai eh ban gamsu ba, wallahi ban yarda. Dan da ka ce mini na zan dan kaza ko kaza ko kaza ko kaza, ni la wallahi ba alfahari nake ba, uban da ya sai sani haka. Ni ba ɗan shata ba ne. Ni ina bin gaskiya ne, ba rijalu ba. Me gaskiya ta ce, ba mi wane ce ba. Saboda haka wayannan mutane waɗanda ke yin ƙarya dare da ini a kaina akan mawƙifi ɗina na bara'a, wannan shine saƙona zuwa gare su. Su yi ma masu karatun rubutun su adalci, su yi ma masu sauraren su adalci, su fito su faɗa wa duniya, su yi irin wannan rantsuwan, su faɗa ma duniya cewa ni ƙarya nake, ya zama tamkar wata ƙwarya-ƙwaryar mubahala ni da su. Allah ya nuna aya a tsakanina da su, da ni da su waye maƙaryaci. Sannan ina ƙarawa da cewa Allah dan izzar Imamu Ali, Allah dan hasken da matsayi da muƙamin da ka ba annabin rahama, Allah dan girman hijabin Fadima Zahara, Allah dan awazan da aka karya ta Fadima Zahara, Allah dan alfarman Muhsin, Allah dan alfarman jinin Imam Hussein da ya zuba a Karbala, Allah dan ɗarkin da ka sani wanda ba mu san shi ba, ba mu isa mu san shi ba, na rayuwar a'immatul athhar. Allah idan ina wannan ne dan hikidi in ɓata shi'anci a duniya, Allah ka maida ni aya. Allah ka ruguza al'amarina, Allah ka ɗora su a kaina. Allah kar ka bani nasara a kansu, Allah ka ba su nasara a kaina, Allah ka yi baya da ni. Ku fito ku faɗi cewa abin da kuke yi, ku yi wannan rantsuwan, ku ce abin da kuke yi dan Allah ne, ba hasara ta kuke yi ba. Idan haka ne, Allah ya rusa ku, ku fito. In dai ina ma Shi'a makida ne duniya, wani ya izo ne Allah wanda ni ni sani ka sani ba su sani ba, Allah ka wargaza ni, Allah ka rusa ni, Allah ka tarwatsa al'amarina dan alfarman da matsayi da muƙami na hadaran annabin rahama a zatinka. Amma kamar yadda faɗa muku, wallahi ba zan iya faɗa da ku ba. Kun fi ni yawa, kun fi ni ilimi, kun fi ni ƙarfin dukiya, sautin ku yana kai inda nawa bai kai. Amma na rantse da Allah ba uban da ya juya ni. Gaskiyan nan kaɗai zage bi, ko a so ni ko a ƙi ni, ko a fahimtan ko kar a fahimtan, na zama ibtila'i a kanku, kuma jarabawa ne a kaina. Ku yi aiki, ni ma zan yi aiki. Za ku tuna abin da nake faɗa muku, za ku yi nadama ran da nadama ba ta amfanin ku. Amma kada wani ya tsammanin cewa ya iya raba ni da abin da ni imani da shi dan matsin lambansa ko kushensa ko ƙaryace-ƙaryacensa ko yabansa zai sa in ƙara. Ba ruwana da wannan. Don haka in kun yadda da hankalin waɗanda kuke yi ma rubutu su karanta rubutunku da waɗanda kuke faɗawa maganganu, in kun girmama su, ku yi haka. Shike sai mu bar Allah ya hukunci tsakanin da ku.